Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba, ba matan ba. Ba mazan ba, ba matan ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Ba Mazan Ba, Ba Matan Ba. To yau a cikin shirin namu za mu taɓo ɓangaren maza ne da irin halayenmu da kuma irin abubuwa da muke. Wani lokaci mazaje mu muke jawo ma kanmu rikici. Ana zaune kalau, musamman ma ana zaune lafiya lau da iyali, sai mu jawo ma kanmu wasu abubuwa wanda yake zai zama mana fitina, mu rasa ainihin, mu kawo rashin jin daɗin zamantakewa da ainihin makamantansu a gidajenmu. Wayansu mazajen idan suka zauna a wurin mai shan mai shayi ko kuma wajen cin taliya da dai makamantansu, ko kuma a'a kan kwalbati ne, ko ma dai a ina ne dai, to santin hira yakan kawo hiran da mutum zai jawo ma kanshi wani abun da daga baya zai zo yana da na sani, kamar yadda ya faru da wa'insu suna tattaunawa akan cewa ai yanzu duk mata da kake gani kaza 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 ne da waye waye. Har wani yake cewa shi ma shi yana ganin matan shi ma ita ma kila tana sauraron wa'insu a waje. To a nan dai aka dinga da takaddama har ya ba wani abokin shi namban waya na matar shi, ya ce gashi ka gwada ta da Allah. To haka dai aka watsi. Ita mata tana gida ba ta san cewa mijinta ya riga ya ba da namban waya ba, wato ma'ana ya ja mata bala'i kenan. Sai tana ta ganin bakon namban ana kira ana kira, bata taba ɗauka ba. Kun san mafi yawancin matanmu na gida ba wanda suke aiki ba ne, gaskiya ba su cika kula waya in suka gani wanda ba su san wanda ya kira ba. To da ya ga ya kira ya kira ba a ɗauka ba, sai ya text: Na taba ganin ki kin wuce ta guri kaza, tunda kika wuce Allah ya jarabce ni da son ki kaza kaza, da kirma har Allah ya sa na samu nambar wayarki. Da ta gani sai ta goge, sai ta yi blocking din wannan layi. Afuwan, ai mun afuwa, yadda labarin ta zo, ta rubuta reply ta ce: "Malam, ka haƙuri, ni matan aure ce." Shikenan. To tun fa da ya ce tun da ta yi mishi wannan reply din, sai ya zama kullum sai an kira ta so shirin masaki. Wani lokaci ma tana kicin za ta dawo ta ga kira, ta ga da yawan nan number ne. To da ta ga abin ya yawa sai ta yi blocking. Yana labarin ya zo, akwai lokacin ma da suke tare ma da mijinta, namban nan yayi ta kira har mijin ya matsa mata, ki ɗauka mana. Ta ce: "Ni wallahi ana ta kira da namban nan, ban san ko waye ba. To ni matan aure me zan tsaya na ɗaukar namban da ban san?" Ya ce: "Ki ɗauka, kika sani ko yan uwanki?" Ta ce: "Duk yan uwana ban daban da sunan shi, kowa akwai namban shi a wayata." Haka dai aka yi. To ana wannan har aka zo zamani ta samu waya mai wannan irin abu na WhatsApp, still bai ƙyale ta ba, kullun saƙonni, ita kuma bata ba kula shi ba. To sai rannan ta ga abin zai kawo mata cikas, kada mijinta zargin ya yawa, ya ce me yasa ana yawan kiranta ba ta ɗauka. Ta rana da ya kira sai ta ɗauka, ta ce: "Malam, eh, na ga maka ni fa ga yanda nake." Ce: "Eh, na sani, ai ni ma mijin aure ne. So dan gidan Allah menene kake so a gare ni?" Sai ya ce shi abu ɗaya kawai za ta mishi a duniyan nan tallin tal ya rabu da ita. Na san mai kallo zai so ya ji menene wannan abu. Bari mu je mu anshi wannan sako, idan muka dawo ma gaya muku ko menene ya ce yake so a gurinta.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin bada magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen bada magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon suga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. Irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
Barkanmu da dawowa. Mun tsaya daidai inda take tambayan shi menene wannan abin da kake so a gurina domin ka ƙyale ni. Sai ce shi kawai yana so ya ƙara ganinta ne, domin wancan ganinta da ya kawai wucewa ta yi kawai ya ji duniya ba macen da yake so irinta. Saboda ka yau idan ya ƙara ganinta ya ga fuskanta shi kenan ya fitar da ita kenan har abada. Ta ce kayi alƙawari? Ya ce eh. Kayi alƙawari? Ya ce eh. Gani na za ka yi ko magana ba za ka yi ba? Ya ce eh. Ta ce kana ina? Ya ce mata yana guri kaza. To gurin da ya gaya mata ashe guri ne na shiryawa da aka yi. Shikenan ta tafi. Mace mai rauni, ni wannan ni na faɗa fa, amma dai kuma dama eh mun san suna da raunin, ko ma masu kula ko ya shida mata suna da rauni. Zai ce ya za a yi tana matan aure kuma ce za ta tafi. Rauni kenan irin na mata, domin ya ce mata abu ɗaya kawai da za ta yi kenan, tallar ya ganta kawai shi kenan. Daɗin abun ba ta ce ma ya zo gida ba, ita ta tambaye shi ya za a yi, shi kuma ya gaya mata. Ta ce to ga ta nan. Ta tashi ta tafi gurin, ta kwankwasa ƙofa aka buɗe mata. Kai ne kake kira na? Eh. To ka ganni? Eh. Shikenan ta juya sai ya ce malama dan Allah tsaya minti ɗaya. Ka duba fa, ta ce kai ne kake kira? Ya ce eh. Ka ganni? Eh. Ta juya sai ya ce malama tsaya minti ɗaya. Tana tsaya wannan kawai sai ga mijinta ya fito shi ma. Sai ya ce munafuka, algunguma, kaza kaza, zagi ta uwa ta uba, ya ci mata mutunci, ba ma kina neman maza, waye mutu waye tashi da sauransu. Yawa matan nan kaca kaca kuka ta yi duniyan nan ta gaya mishi ga yanda abu ya maƙi sauraron ta. Shikenan ya sake ta a take. To inda draman yake shine bayan sake ta sai wannan mutumin sai ya aure ta. Kasan zai ce a ta ya haka? Shi ya ga matan aure. Dalilin da ya ba da na aurenta saboda yayi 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 inda ta saba ko wani abu, to da shikenan ya gama da ita tuntuni, amma bayan wahalan da bai yi ba su haɗu da makamantansu. Kuma da ta zo abin da ya burge shi, ka gani eh, kawai sai ta juya ba wata ma magana. Wannan abu da yake ga muku ya faru zahiri. Na yi magana da ita, shi ma wanda ya aure ta na yi magana shi, yanzu 'ya'yansu uku. To amma na yi ƙoƙari wani abu guda ɗaya wanda yake ni ma kaina na so in ji dalili, kamar da kila mai kallo shi ma na ɗan emphasize da za a kai na ce wani zai ce ya za a yi ta bi shi. Yanzu haka ina tare da wannan mata, amma ba za a ga fuskanta ba, za dai a ji muryarta. Da Allah zan so ki gaya min menene dalilin da ya sa a lokacin da ya ce abu ɗaya ne tallatan zaki mishi ya rabu da ke. A lokacin ke kafin ya gaya miki me zaki mishi, me ya zo zuciyanki, me kike tunanin zai ce zaki mishi?
Eh to, ni gaskiya bana tunanin wani abu a gare shi. Dama na fi tunanin cewar ya ce yana son ganina, tunda dama ya ce ganina ne ya burge shi, shi ya sa yake son wannan. To, ka ji dalili.
To ba kya tunanin kila in kika tafi ko ya murƙushe ki ko ya wani abu, duk wani tunanin bai zo miki a zuci ba a lokacin?
Eh to, ni abin da na yi tunani, na san dai duk inda zai ce in je gurin da mutane suke ne, wanda in na ga abin da ba daidai ba zan iya mai ihu.
To amma ai yanda labarin ya zo, gurin da kika je din eh akwai mutane, amma kuma cikin wani guri ne, tunda har sai da ke shiga cikin gidan ke gwangwasa ƙofa. To ba kya tunanin kila ko zai iya fin ƙarfin ki a lokacin?
Gaskiya ban kawo komai a cikin zuciyata ba, saboda ni babban burina in samu abin da ni babban burina ya kasance ban samu matsala da mijina ba.
Shi yasa.
Ok, na fahimce ki, ya dai rabu da ke kwata-kwata, tunda yanzu ga abin da zai yi domin ya rabu da ke kawai shine ke idan ki ya rufe, kawai ya dai rabu da ke.
Ni dai Ya rabu da ni saboda kar mu samu matsala da mijina.
To gashi sai abin ya zo kuma ya samu har an samu kuma a take yanda labarin ya zo, an ce mijinki a lokacin saki uku ya ko ya ci mutuncin ke, zazzage a cikin mutane da makamantansu.
Haka yake.
To me yasa kika amince da shi wancan ya aure ki?
Eh to, abin da yasa na amince wancan ya aure ni, saboda ni ma abin da ya mun bai min adalci ba, tunda na yi na yi ya ji maganar da nake gaya mai, bai fahimce ni ba.
Shi wancan tsohon mijin naki?
Eh, to shi yasa shi kuma wancan da ya nuna yana suna da aure, ni ma na aure shi. Yanzu gashi mun yi aure, 'ya'yan mu uku.
'Ya'yanku uku, gaskiya ne, Allah ya musu albarka. Amma duk da na so ya shigo shirin, amma ya bani uzuri, dan shi ya bani ki ma dama mu zauna da ke anan. Ya ce min dan na mishi wata tambaya ne, ce me yasa to bai tunanin cewa ki yar iska ce kaza kaza. Ya haƙuri masu kallo, ba ina nufin na yi amfani da wannan kalma ne da dan a fahimci menene ba. Yawa ya ce a'a, shi a lokacin ya ga matan aure, saboda inda halinki ne da tintintini, don saboda yanda ya nuna min ba irin yanda bai yi ba domin ya jawo hankalinki, har ya gwada ki da kuɗi, ya gwada ki da komi da komi, amma ba ki ma ɗaukan wayan. Ya miki text akan ki turo da account number ko nawa kike so zai baki. Da gaskiya ta tura miki da account number?
Haka ne, ya taɓa turawa.
Kuma baki tanka shi ba?
Kuma ban tanka.
Ya ce kin yi blocking din shi, duk number da ya kira da kin fahimci shine sai ki blocking.
Sai in yi Blocking ɗin shi. Haka ne.
So Ya faru kenan.
Ya faru.
Masu kallo, kamar da ya shaida min cewa shi ya ga matan aure, shi yasa shi kuma wancan gashi yanzu ya abun nan. To da maka yanzu amma suna duk da naji an ce kamar ba sa ga maciji da wancan da tsohon mijinki, haka ne?
Eh, haka ne.
To Allah shi kyauta. Masu kallo, ba mazan ba, ba matan ba kenan, da Allah mu iya bakunan mu a lokacin da muke zama muke tattauna wayansu al'amura da ainihin makamantansu, mu dinga ije iyalin mu a gefe, kar mu riƙa kawo ainihin batu irin na ainihin gidajenmu. A shirinmu na gaba za mu ji wanda wata mata ita ma irin kwatankwacin haka ya faru da ita, wanda ke ita ma mata ce ta ba kawarta nambar mijinta, a'a, ta ba kawarta, suna hira suna kallon fim ne, ta ba kawarta nambar mijinta, gwada miji na ki gani, domin suna kallon wani abu makamancin haka da ya faru a TV. Ta ce kai, a ita mijinta a lambarin ba zai taɓa yin haka ba. Ta ce maza fa ba abin da ta ce wallahi ga nambar miji na ki gwada. Za ku ji abin da ya bi ba a shirinmu na gaba. Salisu Omar nake cewa a cigaba kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.